Masu sauraro, rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar dai a yanzu haka lamarin dai ya kai inda ya kai. Sai dai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukaki mai kowa mai komai, domin a yanzu haka ɗauke muke da rahotanni da ɗumi su kan wasu al'amura na ci gaba da suke shirin wanzuwa a Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka dai Jamhuriyar Nijar ɗin na shirin samar da wutar lantarki ta hanyar makamashin uranium, wanda a yanzu haka lokaci yayi da za mu yi amfani da arzikin na uranium domin bunƙasa harkar wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka ga dukkan ƙasar da ta shirya saka hannun jarinta. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine shi ya ambaci haka a taron da ya halatta a ƙasar Rwanda. Tuni dai a yanzu haka dai Mali, Burkina su ma sun ɗauki ɗamarar samun wutar lantarki ta wannan ɓangare na uranium na Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka ta yi gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin na ci gaba da bunƙasa al'amura ta hanya da dama domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ɗin ya magantu dai a madadin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani, akan wannan batu na uranium a Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai Jamhuriyar Nijar na cikin ƙasashe na ɗaya ko mu ce na gaba-gaba wajen samun tattalin arzikin ma'adanan ƙasa, wanda shine uranium, wanda a yanzu haka dai Jamhuriyar Nijar ɗin za ta sarrafa shi domin samun wutar lantarki da za ta ba shauran ƙasashe na Afirka. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya ƙara datar da mu a cikin wannan tafiya ta CNSP. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana kai mana gamdakatar da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Da yake magana a madadin shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi kira da a soma sarrafa karfen uranium din na Nijar a cikin gida, inda ya ce sama da shekaru 50 Nijar din na hako da karfen uranium, tana sarrafawa tana fitarwa da shi zuwa waje, wanda kuma yake ganin lokaci yayi da wannan arziki na makamashi zai haskaka ba wai Turai kaɗai ba har ya zuwa ƙasashen Afirka.
L'accès à l'énergie fiable est aujourd'hui
Ya ce samun makamashi mai inganci wani babban ƙalubale ne a yau ga ƙasashenmu na Afirka. Don haka Nijar take tunanin kawo tata gudunmuwa, domin a yanzu muna da cikakken sani a wannan fanni, kama daga fiddo karfen daga ƙarƙashin ƙasa da sarrafa shi har ya zuwa fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Yanzu burinmu ma shine na mu rinka sarrafa karfen na uranium a nan cikin gida. Don haka uranium da zai fito daga mahakar uranium ta Somaïr da a yanzu ta zama mallakar ƙasar Nijar zai iya taimakawa dukkanin ƙasashen Afirka a fannin makamashi.
servira tout le continent.
Bayan ma ga kamfanin Somaïr da yanzu ya zama na mallakar ƙasar ta Nijar, akwai kuma cibiyar haƙar karfen uranium ta Dasa da nan ba da jimawa ba za ta soma fitar da nata karfen uranium. Ga kuma cibiyar haƙar uranium ta Imouraren wadda take ta ɗaya a Afirka sannan ta biyu a duniya, inda aka kiyasta karfen uranium ɗin da ta kumsa ya zuwa ton 200,000, wanda hakan ka iya baiwa ƙasar ta Nijar damar shimfiɗa cikakken tsari na makamashin nukiliya don samarwa kanta wutar lantarki da ma ƙasashen Afirka da ke da wannan buri.
Grâce donc à l'expertise dont dispose le Niger,
Ya ce, ta hanyar kwarewar da Nijar take da ita a yanzu a fannin uranium, wanda ya taimaka wajen samar da wutar lantarki ga Turai ta Yamma tsawon shekaru gwammai. Lokaci fi yayi da wannan karfen na uranium zai taimaka wajen samar da isassar wutar lantarki ga ƙasashen Afirka. A yau wannan batu na makamashin nukiliya ita ce babbar dama a gare mu ta samun cikakken yanci a fannin makamashi ga ƙasarmu da sauran ƙasashen Afirka. Ta sabili da haka ne, da matsayin hulata guda ta ministan kuɗi da tattalin arziki, a shirye nake in tattauna da dukkanin ƙasashe waɗanda suke da niyyar zuba jari a Nijar kan wannan fanni na makamashin nukiliya.
avec tout ce qui voudrait investir.
Tuni dai ƙasar ta Nijar ta ce ta samu babban ci gaba a shirye-shiryen da take na samar da wutar lantarki ta hanyar makamashin nukiliya da burin ƙasar na tattara kuɗaɗe daga abokan hulɗa a mataki na gaba na wannan tsari. Kuma da yake magana kan wannan batu, Maman Nuri, shugaban ƙungiyar farar hula ta ADD Sai Wadata da ke kare hakkin jama'a masu saye domin amfanin yau da kullum, ya ce idan har aka tashi tsaye da cikakkar aniya, to a nan gaba matsalar wutar lantarki za ta zama tarihi a Nijar da ma ƙasashe da dama na Afirka.
Tun daga yanzu duk wanda yake da niyya zai kafa masana'anta ta yin wutar lantarki da makamashin uranium, to nake tsammanin ya kamata mu je mu ma mu tallata kayayyakin tunda yana cikin ma'adanan ƙasa wanda muke koma da su a nan ƙasa tamu.
Tun dai da jimawa ƙasar ta Nijar ta soma wannan tunani na samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da makamashi na karfen uranium wanda take samarwa. Don haka ne ma aka kafa ma'aikatar da ke kula da harkokin makamashi na game da nukiliya a ƙasar ta Nijar, wanda tuni su ma ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke cikin ƙawancen ƙungiyar IOS tare da ƙasar ta Nijar suka shirya rungumar wannan tsari na samun wutar lantarki ta hanyar makamashin nukiliya. Salisu Bukari.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwana na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Gaba dai gaba dai, gwamnati mai albarka, gwamnatin mata CNSP, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Allah ya kare mana shugaban ƙasarmu da duka mahukuntanmu na Nijar da duka 'yan Nijar masu son ci gaban ƙasar Nijar. Allah ya kare duk wani ɗan Nijar wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar da son zaman lahiyar ƙasar Nijar. Waɗanda ba su son zaman lahiyar ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala in ma shirya ne, Allah ya shiryar da su. Idan ba ma shirya ne ba, Allah subhanahu wata'ala Allah ya haɗa su can da shirin su. Wato wani abin alfahari ne ni zo da shi, wanda a duka aka yi kiyasi a duka cikin ƙasashen duniya ma ba a samu wata gwamnati wadda ta darajanta malumma kamar gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Malumma da sarakuna a da lokacin baya, tun samun incin kan ƙasar Nijar, sai aka mai da malami tamkar shara a cikin ƙasarmu mai ta Nijar, ƙasa mai albarka, ƙasar da take da kashi 99 musulmi. Sai aka mai da sarakunan gargajiya kamar wani sakainiyar kashi tare da malumman ƙasar Nijar. Zagon mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani sai ya jayo malumma ya sa su cikin majalisa ta ƙasa ta ceton ƙasar Nijar. Ya ce su zo su ma a dama da su domin a ka ci gaban ƙasar Nijar tare da ƙasar da take da alfahari da musulunci, ita ce ƙasar mu ta Nijar. Aka kawo malumma waɗanda suke wa'azi na gaskiya, waɗanda suke son ƙasar Nijar, sai aka ɗauko su aka sa cikin majalisa domin su zan ba da shawara ta ƙwarai domin abin da zai zo ya komo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Aka ce sarakunan gargajiya, ku kuke kusa ga al'umma, ku kuke kusa ga talakawa, kuma ku shigo a dama da ku, ku ba da gudunmawa domin a gina ƙasar Nijar a cikin ƙasar Nijar. Kai, Allah ya saka mu mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Duk wanda ka ga yana kushe wannan majalisa ta zaman da ake yi ta wannan mashawarta, to mutum ne ko kuma shi jahili ne ko kuma shi deja ba musulmin kirki ne ba. Musulmin kirki yana alfahari da malami, yana alfahari da malami domin shi musulmi ne, sannan yana alfahari da sarakuna tunda su ne mahi kusa gare mu. Allah ya saka mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, ya kawo maluma cikin majalisa, ya kawo sarakunan gargajiya cikin majalisa, ya kawo mashawarta waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, ya kasu cikin majalisa yasa domin a gudu tare a tsira tare domin ƙasar Nijar. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina kira ga 'yan Nijar, duk wani mai haushi wanda kuka ga shina haushi na banza, ko ya buɗe layin ko ya tayi karatun ƙarya, kada ku saurare shi, maƙiyi ne kuma karen 'yan siyasa ne, karen turawa. Mu sani da cewa ƙasar mu ta Nijar ta ɗauko shauƙi na ƙwarai na gina ƙasar Nijar. Wannan maluma muna alfahari da su, kuma muna so a zuwa gaba ko gwamnati za a zaɓawa, to a zaɓi wanda ya san ƙabli ya san ba'adiyya, wanda ya san musulunci, wanda ya san ɓatawa ya san gyara akan musulunci. Da yawa cikin 'yan siyasa waɗansu ko fatiha ƙwarai ba su iya ba, waɗansu ko su karanta ma sura ba su iya ba, amma su za a ca su jagoranci ƙasar da take da kashi 99 na musulmi. Alhamdulillahi, mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, garkuwar 'yan Nijar, zaɓin Allah, muna alfahari da kai, muna alfahari da zakkuwar CNSP. Allah ya kare mana shugaban ƙasar mu Janar Darme Abdurrahman Tchiani tare da makaraban shi na CNSP. FDS ɗinmu da suke ka tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar ko ta ina, Allah ya kare ku, Allah ya kare duk wani ɗan Nijar mai nema halal. 'Yan uwa 'yan Nijar, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Saƙon ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar kenan. Masu sauraro, haƙiƙa dai kamar yadda muka sani, a tarihin jamhuriyar Nijar babu wata gwamnati da ta ɗauki malamai da daraja da mahimmanci tare da sarakunan gargajiya kamar irin wannan gwamnati mai albarka ta Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda muke ganin cewar haƙiƙa wannan tafiya za ta tafiyantu domin malamai magada annabawa ne, malamai su ne akan gaba a dukkan al'amura. To buƙatar Da Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya shigo da ita, ta saka su a gaba, ta sa su a cikin majalisar shawarwari ta ƙasa. Haƙiƙa laya za ta yi kyan rufi. Muna roƙo Allah ya ƙara shiga lamarinsu, ya kuma ƙara kare su daga sharrin shaiɗan da kuma sharrin zuciya, ya kuma taimake su wajen ba da shawarwari wajen bunƙasa jamhuriyar Nijar ta hanyar tattalin arziki, tsaro, zaman lafiya da kuma ilimi, tare da dukkan al'amura na more rayuwa. Hakika wannan gwamnati mai albarka ta CNSP na ta ƙoƙarinta ba dare ba rana wajen ganin an bunƙasa al'amarin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar da ma ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda kuka saurari rahotanni tun a fari, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya tabbatar da cewa za a yi amfani da sinadarin uranium domin tabbatar da an girka wutar lantarki mai ɗorewa a faɗin jamhuriyar Nijar, wacce za a yi amfani da ita wajen ba wa shauran ƙasashe makwabta a Afirka domin su zuba hannun jarinsu don su amfani wannan wuta, wanda wannan al'amari ne da ka iya cewa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ɗin zai bunƙasa, kuma ƙarshen matsalar wutar lantarki za ta zo a faɗin jamhuriyar Nijar. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya ƙara datar da mu, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.